Bismillahirrahmanirrahim. Gimbiya, babi na 3.
Wallahi korarta zan yi Alhaji, ba za ta zo ta jawo min magana ba. Idan na kore ta tana da inda za ta je. Ai ko gidan Anty Ama sai ta je can ta ƙarata. Allah ya kyauta. Bari na koma kasuwa. Idan kin ga ba za ki iya girkin dare ba ki bar shi, zan siyo mana abu mu ci. Tom shi kenan Alhaji. Sai dai ɗazu na maka tambaya baka bani amsa ba. Ɗazu ba su Mujahid muka gani ba? Don Allah Gimbiya ki raba ni da zancen nan na su Mujahid. Mujahid ne mana, mai yasa kika dage da tambaya? Alhaji a ƙafa na gansu fa, har suna ummansu ba ta da kuɗi shi yasa bata ba su na mota ba. Alhaji kamar ka a ce a ga yaranka na tafiyar ƙafa, nan yaran shagonka idan ka ga dama raba musu motoci kake. Amma a ce su Mujahid na yawo a ƙafa gidansu ba direba ne? Hular kansa ya gyara yana, sai na dawo Gimbiya, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni. Daga haka ya fice daga gidan da sauri na bi bayansa da kallo ina mamakin yadda yake tura maganar 'ya'yansa. Anya ba Anty Ama ce ta yi wannan aika-aikar ba? Ai kuwa idan ita ce bata kyauta ba. Ɗaukar alhakin ya yi yawa. Har ga Allah na ji ba daɗi. Ko kaɗan ba na so maman Mujahid ta kamo ƙafata. Na fi so na mata nisa. Amma tun da Alhaji na da kuɗi gani nake bai dace wai ya kasa kyautata musu ba. Tsaki ne da na ga ina neman saka damuwa a raina. Ƙila da ni ce ma a matsayin maman Mujahid ɗin ba lallai ma ta so a kyautata min ba. Ni mai ma ya shafe ni, yaransa ko nawa, matsalar su ce, tunda dai ba yarana ba ne su suka sani. Na ja tsaki na haye sama don na yi sallah. Su Imrana suna gaban TV suna kallo. Tunda yau ba aikin da zan yi Alhaji ya hutashe ni. Bacci na zan yi idan kuma aka yi isha'i Kishatu bata dawo ba a bakin gate za ta zo ta tadda kayanta. Na gargaɗi mai gadi akan kar ya sake ya bar ta ma ta shigo. Balle ta mun magiya. Ni zan so ma haka, dan na fara tsorata da ita. Ni ba yarinya ba ce, Kishatu maza take bi. Ba zai yiwu ta zo ta fara yi wa Alhaji sigina ba. Gwara na yi amfani da wannan damar kawai na kore ta. Sai na tsinci kaina da addu'ar Allah ya sa ma kar ta dawo da wuri. Sai da na kwanta kuma na kasa barcin, da na tuna faɗan da muka yi da Anty Ama, da irin alwashin da ta sha na ganin bayana. Har ga Allah ban san yacce ake bin malamai ba. Na san Anty Ama da bin malamai. Kar na zo na saki jiki ma ta cutar da ni. Ai kuwa wallahi idan wani abu ya biyo bayan zuwan nan da ta yi, ko da ƙaddara ta za ta ƙare sai na ga bayan ta ni ma. Haka na zauna na saƙa wannan na kunce wannan, kafin dai na samu bacci ya awon gaba da ni. Hafsa, abincin da ta gama girkawa ta juye a flask, ta fito ta zauna a madaidaicin falon da bai fiye girma ba. Ta ɗaga kanta ta kalli agogo ta ga har 3 ta kusa har yanzu bata ga su Mujahid sun dawo ba. Ta san daga makarantarsu zuwa gida akwai nisa sosai. Ummi ce ta faɗo mata. Ummi ‘yar Abba, kafin Abba ya juya musu baya. Ta saki murmushin da ke fallasa irin ƙuncin da take ciki. Tana ƙoƙarin tashi ta ji sun shigo da sallama. Mujahid na goye da Ummi. Sahib na riƙe da hannun Anisa. Murmushi ta saki cikin farin cikin ganin su tana oyoyo ‘ya'yan Umma. Yanzu nake shirin bin bayan ku. Ummi cikin muryar kuka ta fara magana tana, Umma mun ga Abba a hanya ya ƙi ɗaukar mu a motarsa. Ya ɗauki wata mata fara da wasu yara farare. Umma ko dan mu ba farare ba ne shi yasa Abba baya son mu. Umma dan Allah ki samo abin da zai saka mu zama farare Abba ya rinƙa ɗaukar mu a motarsa. Tunda Ummi ta fara magana Hafsa ta ji kamar ta buga mata guduma a ido kawai ta zuba wa Ummi har ta ƙarashe maganar da take cikin kuka. Anisa ita ma ta ce, Ummi ta ce, Abba ya kai mu gida ya ɗauko kuɗi ya ba mu, wai mu hau mota mu tafi. Yaya Mujahid ya ɗauki Ummi a bayansa muka tafi. Umma ki yi wa Abba magana ya rinƙa kai mu a motarsa. Hafsa da ta ji jikinta na rawa, ta ma rasa mai za ta ce wa yaran. Yawu mai ɗaci ta haɗiye. Tana ƙoƙarin magana Mujahid da tunda suka dawo ya zauna a kujera yana girgiza ƙafa ya miƙe yana, Umma na tsani Abba, ko ganinsa ba na so na yi. Subhanallahi Mujahid kana da hankali kuwa? Abban naka za ka ce ba ka so? I Umma da gaske nake ba na son shi na tsane shi. Tunda har yake wulaƙanta mu ba na son shi. Ya yi ɗaki a fusace. Hafsa da ta ji jikinta na bala'in rawa ta yi zaman dirshan a ƙasa. Ta sunkuyar da kanta tana jin ciwon ƙirjinta na neman tashi. Salati ta fara yi da ta ji ciwon na taso mata, don kamar wuta na ci a ƙirjinta haka ta ji. Take ta dafa ƙirjinta ta fara salati.
Sahib ƙanin Mujahid ya kanta da sauri yana ƙwallawa Mujahid kira da ya zo, ciwon Umma ya tashi. Mujahid a guje ya fito daga ɗakin su. Hankali a tashe ya nufi ɗakin da ya tafi ɗauko maganin da take sha da ya ma kusa ƙarewa. Shi ya tallabo ta don ta kwanta flat, tana ta girgiza ƙirjinta. Da ƙyar ya samu ya kafa mata maganin a bakinta ta fara sha, tana shanyewa ta fara sauke ajiyar zuciya da ta ji ya fara raguwa. Mujahid kuwa ya miƙe yana, "Wallahi idan har baƙin cikin Abba ya kashe ki, da hannuna ni ma zan kashe shi." Mujahid, zan saɓa maka, wai kana da hankali kuwa? A gaban ƙannenka kake wannan maganganun, bayan duk maganar da nake maka? Kai idan baƙin cikin abban ku bai kashe ni ba, kai ai sai ka kashe ni. Mujahid kuka ya fashe da shi ya durƙushe yana, "Mai muka masa Umma, mai muka masa ya tsane mu haka? Ina jin ciwon a zuciyata Umma. Wasu har cewa suke ƙila ba shi ya haife mu ba. Da ya gano haka shi ya sa ya juya mana baya. Umma, malamai duk sun san halin da muke ciki Umma. Idan ba don Baba Musa ba da ina ga yanzu bara za mu rinƙa yi a titi." Kuka Mujahid ɗin ke yi sosai. Hafsa da ta ji wani sabon ciwon na neman taso mata, saboda tashin hankalin wai an fara zargin 'ya'yanta ba na Alhaji ba ne, ta fara sakin salati. Hawaye na gudu a fuskarta, sam ba san ana sallama ba. Sai da Alhaji Musa ya zo bakin ƙofa ya ƙara kwaɗa sallama. Kafin su ɗaga kansu, a yacce ya gansu ya sa ya faɗa ciki da sauri, yana, "Subhanallahi, Hafsa, me ke faruwa ne?" Alhaji yana fitowa daga gida jiki na rawa ya ciro wayarsa daga gaban mota ya fara kiran Kishatu. Yana jin wani irin kishi da zafi na rufe shi lokaci guda. Ina Kishatu za ta tafi, ba dai wajen wani ta je ba? Sai dai ko da ya kira ta yana ta ringin ba ta ɗauka ba. Take ya ji jikinsa na bala'in rawa, wani irin malolo ya tsaya masa a wuya. Yana hararo ta a kwance da wani kamar yacce suke kwance idan Rashiƙa na kira ta ƙi ɗauka. A haukace ya ci gaba da kiranta, sai da ya jera mata miss call huɗu kafin ya ji ta ɗauka. A haukace ya fara magana yana, "Kishatu, kina ina? Ina kika je? Wani irin tambaya ne wannan? Ni 'yar gadin ku ce da za ku bar ni a gida na yi muku gadi? Don wulaƙanci na shirya matarka ta ce ba zan bi ku ba, ba ka yi magana ba." Ta yaya zan yi magana? So kike ta gane Kishatu? Yanzu dai kina ina Kishatu? Kar ki sake ki ci amana ta Kishatu. Wallahi zan iya kashe duk wanda ya raɓe ki. Kina ina yanzu, ina kika je? Sai aukin faɗan kana so na a baki. Amma tsoron matarka kake kamar ka mutu. Ni na ma fara gajiya gaskiya. Idan har kana so na ka sake ta kamar yacce ka ce ni ka aure ni. Idan ba haka ba wallahi Alhaji ba zan ƙara buɗe ƙafa ba. Ka ajiye ni a gefe sai dirzata kake. Ita kuma shafaffiyar kana ta mata ladabi kamar ka kwanta. Ki bani lokaci Kishatu, zan aure ki, yanzu dai kina ina? Ina wajen da muke zuwa cin abinci. Ga ni nan zuwa zumata mai laushi na, don Allah kar ki bari maza su kalle ki. Sai ka zo. Kishatu na kashe wayar ta tashi da sauri ta kalli Ali da ke kwance tana, "Bari na je. Kar ya je bai ganni ba, sai mun haɗu gobe. Ni fa ba na son haka fa gaskiya. Sai ina tsaka da hutawa na sai wannan tsohon ya kira ki." Kishatu na gama zura kayanta ta zauna a gefensa da sauri tana, "Haba Ali, an gaya maka a son raina nake kula shi? Ka bari mu gama samun abin da muke so mana. Ko kallonsa ba zan ƙara yi ba. In kina zuwa ki turo min kuɗin nan." Ba matsala masoyi, bari na je. Ta yi waje da sauri. Ali ya bi ta da harara ya ɗauki wayar sai ya fara kiran Suwaiba. Tana ɗauka ya ce, "Nawa ma kika ce kina so?" 150,000, kuma na ga sai ja min aji kake. Ki yi haƙuri, an jima kaɗan zan saka miki kuɗin. Zan ƙara miki 50,000 a kai. Wallahi kuɗin ya wuce yau ba na so. Ba zai wuce ba insha Allah. Hafsa
Kuka kawai take tana jin ƙirjinta na suya, har numfashinta na neman ɗaukewa. Alhaji Musa ya ƙarasa da sauri yana, "Subhanallahi, Hafsa jikin ne? Mujahid, zo ka kama ta mu kai ta asibiti, mai ya same ta haka?" Mujahid da har lokacin yake wani irin kuka, wajen Hafsat yayi yana nadamar faɗa mata maganar da ya sani shiru ya yi. Ɓacin rai ya sa ya manta, ko yaya suka yi maganar da ya danganci mahaifinsu, ciwon ta tashi yake. Hafsa da ƙarfin addu'a ta ji ta fara jin sassauci. Ta ɗaga wa Mujahid hannu akan ya ƙyale ta ba sai sun je asibiti ba. Alhaji Musa da tsananin tausayin Hafsa ke nuƙurƙusarsa, kamar ya mata kuka ya ce, "Sannu Hafsa, mu je na kai ki asibitin mana." Hafsa girgiza kanta ta yi ta cije leɓenta tana, Ba sai mun je ba Alhaji, na gode. Ta kalli Suhaib tana, abincinku na kicin, ku je ku ɗauka ku je ɗaki ku ci. Mujahid, ku kawo wa Abbanku ruwa ya sha. A'a Hafsa, a ƙoshe nake, ba sai ya kawo ruwa ba. Su dai je su ci abincin. Hafsa ba ta ce komai ba har yaran suka shige ɗakin. Ya rage daga ita sai Alhaji Musa a falon, da ya zauna a kan kujera, ita kuma har lokacin tana ƙasa a zaune. Yaran na shigewa kukan da ta matse ta ƙarfin tuwo ya ƙwace mata. Kukan nan kawai zai saka ta samu sa'ida a zuciyarta. Har mutane ashe sun fara zargin Alhaji ya juya musu baya ne, saboda su Mujahid ba 'ya'yansa ba ne. Shiru falon ya ɗauka, ba abin da ke tashi sai shashshekar kukanta. Alhaji Musa kuwa bai yi ƙoƙarin hana ta ba, don wani zubin kuka na rage maka nauyin ƙirji. Da yana da halin da zai cire Hafsa a cikin damuwar nan da ya cire ta. A kan maganar suka yi ɓaran-ɓaran da Alhaji Wada, da ya zama amini a gare shi tun suna yara. Shaƙuwa da abota ya sa suka auri ƙawaye. Alhaji Wada ya auri Hafsa, shi kuma ya auri Khadija. Hafsa kuma ƙanwar amininsu ne marigayi Shehu, da ya rasu shekara 2 da suka wuce. Ga shi shi kaɗai ne ya rage mata, don iyayensu sun rasu. Yau ko ba aure, a irin zumuncin da suka yi da abota, Hafsa ƙanwa ce a gare su. Ko shi ko Alhaji Wada kamata ya yi a ce sun riƙe ta da kyau, don duk sun kawo wannan matsayin ne ta silar yayanta da ya ɗora su a kan harkar kasuwanci. Allah cikin ikonsa ya sa musu albarka. Alhaji Wada kuma ya zo ya kere su a kuɗi, duk da su ma ba laifi da nasu arzikin, amma Wada ya fi su nesa ba kusa ba. Sai da Alhaji Musa ya sauke ajiyar zuciya ya kira sunanta da Hafsa. Hafsa ta share hawayenta tana na'am. Ki yi haƙuri. Ba zan gaji da ba ki haƙuri ba Hafsa. Duk halin da kike ciki Allah yana sane da ke. Idan kika yi haƙuri wataran zai wuce insha Allah. Har yanzu ba ya zuwa ko? Ba ya zuwa. Ni rabon da na saka shi a idona har yaran na manta. Sai yau da yaran suka dawo suke ce min sun gan shi da matarsa da 'ya'yansa. Na gaji Alhaji. Ina ganin haƙura da auren nan shi zai fi min alheri. Ina ta zaman auren da ba shi da bambanci da babu. Wai har mutane sun fara zargin Alhaji ya juya mana baya ne, saboda yana zargin su Mujahid ba 'ya'yansa ba ne. Wannan maganar ta ɗaga min hankali. Mai muka masa da zafi haka? Har kamar Ummi ce za ta yi tunanin don su baƙaƙe ne shi ya sa babansu ba ya son su. Yaran nan haka za su zo su tasa ni a gaba da tambayoyi. Maƙota su yi ta ce min suna ganin sa da matarsa da yara, suna yawo a mota. Amma ni da yarana idan za mu fita sai dai mu fita a ƙafa, ko mu samu abin hawa. Duk wani haƙƙinmu da ke rataye a wuyan Alhaji ba wanda yake saukewa, ba wacce ya tsani gani sama da ni da yarana. Yau idan ba kai ba ina ga kafin mu samu abu sai mun haɗa da yin bara za mu samu na cin abinci. Haka za a shigo gidan nan yi min godiyar irin alherin da Alhaji ke yi wa mutane. Amma mu kanmu ba mu wuce mu nemi taimakon ba. Na gaji da wannan auren Alhaji. Don Allah ka shige min gaba wajen amso min takardata. Yau ban da matar Yaya ta gudu da duk dukiyarsa, da ban wulaƙanta haka ba. Alhaji Musa shiru kawai ya yi yana jin Hafsa da ke ta magana cikin kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Sam ba ya so auren Hafsa ya mutu. Tabbas Wada ya cika mugu azzalumi. Bai taɓa tunanin zai juya ma Hafsa baya haka ba. Da a ce Hafsa ba ta kai zuciyarta nesa ba, da tuni zuciyarta ta buga, saboda irin wulaƙancin da yake yi wa Hafsa. Gidan da ya kwashi shekara 5 ana ginawa, wanda da Hafsa suka rinƙa fitar da filan ɗin komai. Sai ga shi kwatsam an wayi gari ya yi aure ya kai amarya gidan, ba tare da sanin Hafsa ba. Har kuma aka yi auren Hafsa ba ta taɓa sani ba. Tana ta shirin tarewa a sabon gida. Sai daga baya take jin labarin wai aure ya yi. Iya nan bai isa ba, sai da ya samo ƙaramin gida ya mai da su, don wanda suke ciki da girmansa ginin zamani. Alhaji Wada ma ba iya kasuwanci ba, har gina gida yake tafkeke ya siyar. Gidajensa ba za su ƙirgu ba. Amma tsabar wulaƙanci ya samu ƙaramin gida ya mai da Hafsa da yaranta, ya ƙwace motar da ya siya mata da na yaran, da ya kashe musu sisinsa gwara ya zubar. Yanzu haka shi ya ci gaba da biya wa yaran kuɗin makaranta. Ana ta faɗin asiri aka masa, shi bai taɓa yarda ba, don dama ɗan iskan kansa ne.
Daga lokacin da ya fara kama Naira yake ce musu gani yake yi Hafsa ba ta dace da shi ba, ya fi so ya samo mai zafi ta gaban mota, wanda shi a ganinsa Hafsa ma ta gaban mota ce. Mayen mata ne da son farar mace, don kafin ya yi auren har man bilicin yake siyo wa Hafsa. Kuɗi suna da daɗi, amma wani zubin yakan kai mutum ga halaka, kamar yacce ya kai Alhaji Wada, don bai san inda zai kai wannan haƙƙin ba. Yanzu wajen shekara kenan Alhaji Wada bai ƙara taka ƙafarsa a gidan Hafsa ba, duk da tun da ya ƙara auren ma ba wani zuwa yake ba, sai ya bushi iska. Rabon Ummi ma ya sa aka samar da Ummi. Kayan abinci sai dai ba ya yanke musu, amma kuɗi da sauran buƙatu shi ne yake yi. Idan ka ga Hafsa da yaranta ba mai yarda suna da alaƙa da Alhaji, don a yacce yake ji ma, wai Alhaji kunyar nuna yaran Hafsa yake a matsayin 'ya'yansa, saboda baƙaƙe ne. Wani zubin har kasuwa yake shiga da yaran Rashiƙa da ya bala'in tsana, don gani yake ita ta zo ta tarwatsa gidan Hafsa. Idan shi Alhaji Wada bai san me yake yi ba, ai ita mace ce, ya kamata ta ɗora shi a kan hanya. Har lokacin Hafsa shashshekar kuka take tana, "Wallahi na gaji, rabuwarmu ya fi min alkhairi. Har tsawon wane lokaci zan ɗauka ina ƙunsar baƙin cikin Alhaji? Hafsa ki yi haƙuri, ke ma shaida ce ba kalar faɗan da ba mu yi da shi ba a kanki, ko a yanzu ba ya min magana, amma zan neme shi. Zan nemi wannan 'yar iskar matar tasa da ta juyar masa da ƙwaƙwalwa. Matarsa ba ta da laifi Alhaji, ai shi baban Mujahid ɗin ne ya wulaƙanta ni, ya nuna ban isa ba, ya nuna ba ni da daraja, don ni ma bai daraja ni ba, ba ka ga laifinta ba. So so ne, amma son kai ya fi. Ni dai ba ni da gata sai na Allah. Ka tsaya min ya bani takardata kawai." Miƙewa Alhaji Musa ya yi yana, "Hafsa zan je har gidan yanzu, kar ki damu, insha Allah komai zai daidaita. Kar ki manta kowane bawa da irin jarabtarsa. Ai da ba haka Wada yake ba. Tun da ya samo wannan buzuwar da ta asirce shi ya canza. Zai iya faɗa da kowa a kan yarinyar nan, banda dukiyar da yake narka mata. Dama fa Alhaji ya yi niyyar wulaƙanta ni. Ai asiri ma na tadda hali. Ni dai na san wata rana sai ya yi nadamar abin da ya min, a lokacin da nadamar ba za ta amfana masa komai ba. Ni tsanar da na ga Mujahid ya fara masa ne ya ɗaga min hankali. Duk yacce suka so kawo min laifinsa hana su nake, wai duk don kar su tsane shi. Kar ki damu Hafsa, ki ci gaba da haƙuri, bari na je an jima zan dawo. Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Da amin Alhaji Musa ya fice daga gidan. Yana fita ya hau kiran Alhaji Wada a waya, sai dai yana ta ringin bai ɗauka ba. A ƙarshe ma sai ya ji ta daina shiga. Ransa ya ƙara ɓaci. Motarsa ya hau bai zame ko'ina ba sai kasuwar Singa. Sai dai yana zuwa yaransa suka ce ya tafi gida ya dawo. Alhaji Musa mota ya koma ya ɗauki hanyar gidan Alhaji Wada, yana ayyana kalar zargin da zai yi masa. Hafsa sam ba ta dace da Wada ba, mace ce ta gari. Ya san ba kowace mace ce za ta jure irin wulaƙancin da Wada ke mata ba. Tun da ya yi auren Hafsa ke fama da ciwon zuciya, a haka ma don ya tsaya musu ne, har faɗa yake da Khadija, don tsabar hauka ta fara zarginsa da ko son Hafsa yake, da zai na damuwa da halin da take ciki. Duk yadda ya so ya nusar da ita ta gane ta kasa ganewa. Ta ƙarfin tuwo ya yanke alaƙar da ke tsakaninta da Hafsa. Ita kanta matar tasa ba barin Hafsa ta yi ba. Wai a haka don ya tashi tsaye ne da haukan da Khadija za ta masa ba kaɗan ba ne ba. Yana isa gidan Alhaji Wada bai tsaya ɓata lokaci ba, ko jiran a yi masa iso ya shige. Ko ta kan mai gadi da ke sharara masa tambayoyi bai yi ba, don yadda yake jin sa a sama in ya matso kusa da shi zai iya ɗauke shi da mari. Kansa tsaye ya shige falo, ya fara kwaɗa sallama da ƙarfi. Rashiƙa da bacci ya awon gaba da ita ta buɗe idonta a hankali. Jin yadda ake ta sallama ana ba kowa ne, ya sa ta miƙe tsaye tana mamakin wanda zai shigo har falo, ya zo yana kwaɗa sallama haka. Kanta ko ɗankwali babu ta fito falon. Kallon sani take masa amma ta manta inda ta taɓa ganinsa. "Malam lafiya? Daga ina, waye ya baka izinin shigowa har cikin falona?" "Malama ina Wada yake? Ki min sallama da shi, wajensa na zo." Rashiƙa wani kallon sama da ƙasa ta yi masa tana mamakin ƙarfin halinsa ta ce, "Alhaji baya nan, lafiya? Ke ki ji tsoron Allah.
Ki ji tsoron haɗuwarki da Allah.